A yau ne aka shiga rana ta uku da faruwar yaƙi tsakanin ƙasashen Amurka, Isra'ila da kuma Iran, inda tuni a wannan rana yaƙin ya fara tsananta tare da lalacewar abubuwa. Iran ta ci gaba da kai hare-hare a kan Isra'ila, Jordan, Cyprus, Iraq da kuma ƙasashen yankin Gulf. Haka kuma ta sanar da cewa ta yi nasarar rufe mashigar ruwa ta Hormuz. Yaranta kuma da ke yankin Iraki da Lebanon sun ƙara shiga yaƙin sosai, wanda tuni Isra'ila ta fara kai hare-hare a Lebanon ta kuma fara shirin tura sojojinta ta ƙasa. A gefe guda kuma Amerika da Isra'ila suna ci gaba da kai hare-harensu a cikin Iran. Ƙasashen Gulf suna ƙara shiga mawuyacin hali a wannan lokaci. Saudiyya tuni ta dakatar da fitar da man fetur sakamakon harin da aka kai wa kamfanin Aramco, wanda yake daidai da kamfanin NNPC a Najeriya. Haka ita ma Qatar ta dakatar da fitar da iskar gas, wanda ya sanya farashin fetur ya haura zuwa dala 100 a kan kowace ganga ɗaya, yayin da farashin gas ya tashi da ƙarin kaso 50% a kasuwannin Turai. Bugu da ƙari, farashin kayan masarufi ya fara tashi a sakamakon datse mashigar Hormuz. A taƙaice dai, tasirin rikicin ya fara wuce yankin Gabas ta Tsakiya zuwa sauran sassan duniya baki ɗaya. A nata ɓangaren, Isra'ila na ƙoƙarin jawo ƙasashen Gulf su shiga cikin yaƙin ta kowace hanya. Wannan ne ya sa waɗansu manazarta da dama suke ganin harin da aka kai a kan kamfanin Aramco ba daga Iran ya fito ba, musamman bayan Iran ta musanta hannu a cikin harin. A cewar wasu daga ciki ma, ana zargin Isra'ila da hannu a harin na Saudiyya. Haka kuma a jiya wani fitaccen ɗan jaridar Amerika Tucker Carlson ya fitar da rahoton cewa jami'an tsaron Saudiyya da Qatar sun kama wasu jami'an leƙen asirin Isra'ila a yunƙurin dasa bama-bamai a ƙasashen biyu domin tilasta musu shiga yaƙin. A lokaci guda kuma Donald Trump, shugaban Amurka, yana tabbatar da cewa wai ƙasashen Gulf ɗin sun dage sai sun shiga yaƙin, kamar dai ana son tilasta hakan ta kowace hanya. Jawaban Donald Trump da ya riƙa yi a jiya a kafafen yaɗa labarai daban-daban kusan bayan kowane awa sun kasance masu cin karo da juna, abin da ke nuna cewa ba a tsara tsayayyen shiri bayan harin farko ba. Tun farko ya bayyana cewa harin farko zai kawo ƙarshen komai kuma yaƙin ba zai wuce kwanaki 3 zuwa 4 ba. Amma kuma yanzu ana kuma jin maganar tasa cewa ya kuma yin maganar cewa harin da aka kai a yanzu za a iya shafe makonni 4 zuwa 3 ana gwabza yaƙin. Haka kuma ministan harkokin wajen Amerika ya bayyana cewa matakan kariya daga hare-haren sama da suke iya ƙerawa a wata ba su wuce guda bakwai ba, kuma suna da tsada sosai, a yayin da Iran na iya ƙera guda 100 a kusan kowane wata. Ma'ana dai za su fuskanci matsalar ƙarancin makaman kare sararin samaniya nan ba da jimawa ba. Shi kuwa ministan yaƙin ya bayyana cewa ba za su taɓa barin ƙasa irin Iran mai rajin kare addinin Musulunci da annabta ta mallaki nukiliya ba. Wannan shi ne zai nuna maka iya yadda ake kallon batun, ba wai na batu ne na yaƙin ƙasa da ƙasa kawai ba. A taƙaice dai babu alamun cewa wannan yaƙi zai ƙare a nan kusa, kuma akwai yiwuwar ya ci gaba da yaɗuwa zuwa sauran kwanaki na nan gaba. Wasu masu hasashe ma na nuna cewa nan ba da daɗewa ba zai iya yiwuwa yaƙin ya shafi ƙasar Egypt, wadda tuni ta fara jin tasirinsa a jikinta. Haka kuma yana iya shafar yankin ƙasar Siriya. Allah dai ya taƙaita wa bayinsa ya kuma sanya hakan ya zamanto sanadiyyar ɗaukakar al'ummar Musulunci a duniya baki.